Wannan yana tambaya, idan mutum ya gabatar da hajji a madadin mamaci, shin zai samu wata lada a ɓangaren sa? Eh, mutum zai samu. Yana nufi idan ka yi aikin hajji wa wani a madadin wani, to shi za a ba shi lada aikin hajji, to kai kuma kana da lada, kama kana da shi. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta tambaye shi, ta ce da shi, ta ɗaga wani yaro, ta ce: "Ali hadha hajj? Shin wannan yana da hajji?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Na'am, walaki ajir, ke kuma kina da lada." Kaga ta je da shi ne, ta taimake shi, ta yi masa komi, ya ce amma ke kina da lada. Shi kuma shi ma yana da ladar ya yi aikin hajji. An gane ko? Amma tambaya ta yi, ali hadha Hajj, wannan yana da ladan hajji? Bai ta ce a ala hadha Hajj, wannan shi ma sai ya yi hajji. To nan da Annabi zai ce la. Shi yasa idan yaro ƙarami aka yi hajji da shi, dole daga baya bayan ya girma sai ya sake aikin hajji, saboda wanda ya na ƙarami yana da lada amma bai zama wajibi ba, don haka bai sauke masa hajjin farilla ba. Sannan wannan ya zo dalilin da zan yi tambihi akan mutane da yawa da ba su gane wani abu ba, wanda yana daga cikin tasirin bi'armu da kuma tasirin mazhabar Malikiya. Mutum ya mutu bai yi aikin hajji ba, alhali yana da halin yin aikin hajjin. An fahimta? To sai ya zama ba za a yi masa aikin hajjin ba, ya wuce kenan. Wannan shine mazhabar Malikiya, cewa bai zama wajibi a masa aikin hajji ba ko a ba da zakka sai idan mutum ya yi wasiya. To wannan kuma ba daidai ba ne. Mazhabar da ta fi rinjaye ita ce duk wanda aikin hajji ya zama wajibi a kansa, to dole ne ya yi. Idan kuma bai yi ba, tun kafin a raba gadonsa za a ɗebi kuɗin na zuwa aikin hajjin nan a biya wa wani ya je ya masa aikin hajji, saboda bashi Allah ke binsa, sai an cire bashin Allah kuwa kafin ake raba gado. Don Allah ce min ba'adi wasiyyatin yusi biha audain. Kuma bashin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dainullahi a haqqu an yuqda, bashin Allah ya fi cancanta a biya sama da bashin da ba na Allah ba. A masabar Malikiya, idan ka mutu baka yi hajji ba kuma kana da kuɗi, to in kaga za ka mutu sai ka yi wasiya, ka ce na yi wasiya a yi mun. Amma in baka yi wasiya ba, ohonka. To wannan shi ya yi tasiri mu a nan, sai ga mutum yana da kuɗi bai je aikin hajji ba. Wani ma har zai iya biya wani fa, amma shi bai je ba, yana ta jira sai daga baya, sai daga baya. Saboda mutane sun ɗauki aikin hajjin kamar al'ada ce ko fashion ko na abu na yayi da aka mu ma za mu yi daga baya. Sun manta da cewa yana ɗaya daga cikin shika-shikan da aka gina musuluncinka a kai. Kana rusa ɗaya daga cikin, ka rusa musuluncinka. Shi yasa Allah ce walillahi ala nasi hijjul bait. Allah yana da haƙƙin hajji akan mutane, man istata ilaihi sabila, duk wanda ya samu dama. Don haka haƙƙin Allah ne akan ka, in kana da hali sai ka yi. Idan mutum yana da halin aikin hajji sai ya mutu bai yi ba, to ku sani wajibi ne ku ‘ya'yansa ku yi masa daga cikin waɗanda suka riga suka yi nasu. Sai dai ba a yi wa wani aikin hajji sai ka sauke naka kai. Kuna fahimtar wannan? Idan dukkan ku kun je kuma ba kwa buƙatar ku yi wa babanku, sai ku ɗauki wani daban sai ku biya masa, shi sai ya je ya masa. Idan kuma babanku ya mutu yana da kuɗin aikin hajji, ku kuma bai yi ba, kuma ga kuɗin nan da dole za a yi, ya zama wajibi a kansa, ku kuma ba wanda ya je daga cikinku, kaga ba wanda zai iya yi a madadinsa tunda ba ku riga kun yi naku farillan ba, to sai ku nemi wani wanda ya taɓa sauke nasa cikin waɗanda suka iya aikin hajji, sai ku biya masa ya je ya sauke wa babanku. Wannan yana daga cikin kuskuren da mutane da yawa a cikin al'adar mutanenmu ba sa kula da shi. Amma an kaje cikin Larabawa, za ka yi ta ganin mutane da yawa waɗanda za su yi aikin hajji cikin ɗaliban ilimi, ba nasu za su yi ba, suna saukewa waɗansu ne waɗanda ba su yi ba, musamman cikin ƙasashen Larabawan nan da da yawa daga cikin suna da sakaci akan aikin hajji. Za ka samu wani a cikin Makka aka haife shi, amma wallahi har zai mutu bai yi aikin hajji ba.
Yana ɗaya daga cikin abun aikin banza na lalacewa a wurin Larabawa da zaka gani a yanzu. Sai a wannan tafiyan ne na ji mamakin wani labarin da ya ban takaicin da ban taɓa jin irinsa ba akan irin wannan. Shine wani yake ce mun an gaya masa wani da aka haife shi a Makka, ya girma a Makka, ya kai shekara 40 ko sama da haka, amma bai taba zuwa harami ɗakin Ka'aba ba, bai taba zuwa ɗakin Allah ba, shi sai dai gani a hoto. To akwai lalacewa da tafi wannan? Amma waɗanda ba su yi aikin hajji ba kan suna da yawa a cikinsu. To sai su bari sai sun mutu, sai a ce a biya a ja musu, ko idan mutum ya riga ya tsufa ba zai iya ba, sai a ce a je a biya a masa. To shi wannan aka yi ya sauke masa. Kun fahimta? Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi sallama yana cikin ihlalin aikin hajji, sai wani ya ce, "Labbaika an Shubruma, ya Allah, na ɗaura ne yin aikin hajji wa Shubruma." Sai manzon Allah ya ce masa, "Wa man Shubruma? Wa Shubruma kuma?" Sai ce, "Akhulli, dan uwana ne." Sai ce, "Hal hajjajta an nafsika? Kayi wa kanka hajji ne?" Ya ce, "A'a." Sai ce, "Fa hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma." Ka yi naka kafin ka yi na Shubruma. Don haka ka warware wannan da ka fara, sai ka je ka yi naka. Idan Allah kai mu baɗi, sai ka yi na Shubruma. Don haka mutum baya ɗaukan nauyin kayan wani sai ya riga ya sauke nasa. Amma ina gaya muku, duk waɗanda suke da hali daga cikinku, ɗaya daga cikin, kar ku ɗauka aikin hajji abu ne na wasa. Yana daga cikin mafi girman ibada da ya fi komi lada da alheri. Shine kaɗai ibadar da a dunkule aka ce kana yin sa ka samu lasisin aljanna. Ba wanda ya ce don kayi sallah kawai ka zama ɗan aljanna, don kayi, a'a. Ya ce man hajja, duk wanda ya aikin hajji guda ɗaya, hajji mai kyau, falam yarfuth walam yafsuk, raja'a ka yaumi waladatu ummuhu, zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Wanda mahaifiyarsa ta haife shi yanzu sai ya mutu, mala'iku za su tsaya suna tambayansa ne a kabari? To haka zaka zama in dai kai aikin hajji mai kyau. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna." Ba wani tukuici akan aikin hajji mai kyau kamar Allah ya baka tukuicin aljanna. Ko akan sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi irin wannan ba. Saboda haka ku mai da hankali akan aikin hajji. Duk wanda yake son iyayensa akan aikin alkhairi, to sai ka ga mahaifinsa ya rasu, shi ma mahaifin ya yi aikin hajji, amma yana sha'awa ya tura mahaifinsa kaso mai yawa na lada. Sai ya samu wani malami ya yi aikin hajji yau shekara 20 ko 10 da suka wuce, bai sake ya koma ba, ya ce, "Gafarta malam, zaka je gabar?" Zai fara murna, ya ce, "A'a, babana zaka yi." Shi ne ba yana so ya je ba, shikenan sai ya biya masa full package, ya bashi kuɗin guziri, sai ya je wa mahaifinsa. To sai a ɗauki kacokan ladan aikin hajji sai a tura wa baban, shi kuma malam da ya je a bashi ladan ya yi aikin hajji. Kun fahimci wannan? Baka hanya ce ta sa jari akan lahira mai kyau. Mutum yana iya mafa in ya ga bai da lafiya, duk da ya aikin hajji, yana so in ya mutu lada ya je same shi mai yawa, sai ware wani kuɗi, sai ce kowace shekara a rinka zuwa ana mun aikin hajji. Dunkulen ladan aikin hajji a ce a tara shi a je a tura maka, dunkulen ladan umra a tura maka. Duk wani mutane ba mu waye ba akan wannan. Yana daga cikin ibadar da ake iya yi wa wani. An gane ko? Wani ya je ya maka, kaga wani ba zai maka azumin Ramadan ba, wani ba zai maka sallah ba, wani ba zai maka wane ne ba, amma in mutum ya maka aikin hajji, duk da yana cikin rukunan musulunci fa, akwai wani aikin ladan da ya kai rukunin musulunci girma ne? Haka ku tura wa iyayenku aikin hajji waɗanda duk suka mutu. In ka sa wani ya je aikin hajji, to za ka samu wannan ladan, za a tura masa, kai a tura maka akan kayi wa iyayenka addu'a ka musu wannan, sannan shi kuma wanda ya je aikin shi ma a bashi lada. Kaga an kasa, kowa ya samu.